الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin mutum ya ga an kore shi. Ko kana gida ko ofis ko wani wuri inda ake zaman jama'a, ka ga an kore ka daga wurin, an ce ka tashi ka bamu guri. Irin kora na wulaƙanci haka misali, ko na cin mutunci ko na tozartawa. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, ko a ce juz'i na farko, ko a ce yanki na farko, shafi na 226, ga abin da yake faɗa. Kuma wannan magana ta zo a cikin babu ɗa'i, babu da yake magana akan ɗa'i misali. Ga abin da ya ce, ya ce shi korewa a cikin mafarki kamar kwatankwacin rijiya.
Assalamu alaikum.
Duk wanda ya ga an kore shi daga wani wuri da mutane suke zama, ko wani ofis, ko dai ya ga dai an kore shi kora ta wulaƙanci, to haƙiƙa akwai matsaloli da za su same shi tun a nan duniya, na misali tozarta ko a ce wulaƙanta. Sannan mai yiwuwa idan ya je lahira, mai yiwuwa ƙila zai samu jahannama, kamar yadda mutanen da kaga ana korewa daga shan ruwan alkausara yawanci 'yan jahannama ne. Kuma mafi yawa idan mutum ya ga an kore shi daga aljanna, to mai yiwuwa talauci zai yi. Misali, ko kuma wani ƙaton gida mai kyau, ko wani wuri da ake ganin mai kyau ne, ko kuma wani malami ya kore shi, to lallai haƙiƙa zai yi talauci ne, Allah sauke. Duk wanda ya ga ya kori malami, ba malami ne ya kore shi ba, ko kuma ya ma malami tsawa kamar tsawa na wulaƙanci, haƙiƙa zai faɗa wajen wani al'amari wanda yake lallai akwai matsala. Mai yiwuwa zai samu wata jarrabawa a rayuwarsa a hannun sarauta. Shi dai kore mutum a zahirinsa watan abu ne wanda yake kamar misali baya da kyau, sannan kuma a baɗininsa ma baya da kyau, kamar yadda muka sani wani mafarkin a zahirinsa yana da kyau, haka a baɗininsa yana da kyau. Wani mafarkin a zahirinsa yana da kyau amma baɗininsa baya da kyau. Wani mafarkin zahirinsa da baɗininsa baya da kyau. To wannan zahirin da baɗinin baya da kyau, kamar yadda Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas ya kawo a cikin Qawaid Tafasil Alam nashi a muqaddima. Sannan kuma Abubakar bin Muhammad ya kawo shi a cikin littafinsa Jami'u Tafasil Alam. Sannan kuma nan ma a cikin littafin Tadiru na Abdulgani ga abin da suka faɗi. Assalamu alaikum.